Ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fara adawa da Honorable, amma bisa ga yadda muka ga, ba mu ba mamakin turo aikin, saboda dama mun san yana da mai da hankali a fuskokin ilimi. Kuma gaskiya kwamitin nan sun ji daɗi sosai ganin yadda aka kawo mana wannan katafaren aiki wanda zai iya ɗauke mana ɗalibai adadin da suka kai 600 zuwa 700.
Shi duk shugaba ko mutumin da zai dage ya ga cewa ilimi ya haɓaka ko kuma goben yara ta yi kyau, to ba ka da abin da za ka yi mai sai dai addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa matsayin da yake kai wani matsayin ya zo ma wanda ya fi haka. Muna mai fatan alkhairi, Allah ƙara kawo ci gaba da nasarori a cikin al'amuran shi.
Kowace al'umma burinta shine ta samu shugaba nagari, saboda idan shugaba ya zama nagari, tabbas al'ummar za ta gyaru. Don haka mu Honorable Aminu Jamo shugaba ne nagari kuma wanda za a buga misali da shi, in ji al'ummar ƙaramar hukumar Mai'adua. Galibin al'ummar sun bayyana haka ne yayin da kafar sadarwar zamani ta Mobile Media Crew ta ziyarci duba ayyukan da ɗan majalisar tarayyar ya gudanar a ɓangarori da dama. A ziyarar da tawagar Mobile Media Crew ta kai na duba ayyukan a ɓangaren ilimi, ɗan majalisar ya aiwatar da gyarawa tare da ɗaga darajar makarantun firamare a ƙaramar hukumar Mai'adua tare da samar da wasu sabbin gine-ginen ajujuwa a wasu makarantun. A zantawar da Mobile Media Crew ta yi da wasu shugabanni masu kula da wasu makarantun a yayin ziyarar, sun shaida yadda ɗan majalisar ya samar tare da gyara makarantun nasu.
Sunana Marwana Rabi'u Mai'adua, principal na KAIS, ma'ana Community College of Arabic and Islamic Studies Mai'adua. Abu na farko dai shine za mu nuna godiyanmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mu da samun wannan block wanda mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Daura Mai'adua Sandamu, Honorable Aminu Jamo, ya zo ya yi mana, ya gyara mana wannan block ɗin. Kamar yadda kake gani, akwai ɗan uwan shi gashi can a buɗe, babu kujeru, babu tagogi, babu abin nan. Shi ma wannan da haka yake. So mun yi magana da mai girma ES na ƙaramar hukumar Mai'adua, Dr. Salisu Abdulrazak, wanda kai tsaye shi ne suka zo suka yi ma magana wannan rehabilitation da za a yi. Ya ga babu inda ya dace ya kawo shi sai nan Community Arabic. Ya ɗungumo su ya kawo su, da na firamare ne amma ya juya shi ya ba da shi zuwa ga wannan makaranta tamu mai albarka, wanda a lokacin da muka yi an yi za a yi wa gyaran guda biyun ne ƙwara dukansu su, kuma cikin ikon Allah gyaran wannan ɗaya ɗin ya samu, wanda a lokacin mun sa ran da an gama su duka to da yanzu a nan za ku tadda mu da ɗalibai. To rashin gyara wancan ɗayan shine ya ja yanzu muna wurin aro. To amma muna godiya ta musamman ga shi Honorable Aminu Jamo, Allah saka da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya maimaita mishi matsayin da yake ko ya bashi matsayin da ya fi wannan.
Sunana Khalid Usman Kwangwalam, ni ne headmaster wannan makaranta. Gaskiya mun samu ƙalubale saboda Allah, saboda guri ne wanda yake bai ishe makarantar ba, babu guraren karatu. Kuma a baya mun riƙa neman classroom koda guda biyu ne na karatu, amma kwatsam ba zato ba tsammani kuma Allah ya aiko mana Honorable ya kawo mana wannan aiki, har aka mana kuma one block mai ɗauke da classroom shidda, wanda a cikin kowane aji aka yi alƙawarin za a sa mana kujeru guda 45 biyar.
To ya kuka ji da ganin ƙaruwar wannan ajujuwa?
To gaskiya ba mu ga mamaki. Dogar ganin yadda dama shi a baya yana yi, kuma ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fara adawa da Honorable, amma bisa ga yadda muka ga ba mu ba mamakin turo aikin, saboda dama mun san yana da mai da hankali a fuskokin ilimi. Kuma gaskiya kwamitin nan sun ji daɗi sosai ganin yadda aka kawo mana wannan katafaren aiki wanda zai iya ɗauke mana ɗalibai adadin da suka kai 600 zuwa 700. Gaskiya da mu malaman makaranta da ƙungiyar iyayen yara ta PTA da kuma al'ummar gari, gaskiya sun yaba kuma sun jinjina wa Honorable da ganin wannan katafaren aiki da aka mana na wajen naira miliyan 45 zuwa miliyan 46. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Sunana Abdulsalam Lawal Mai'adua. Gaskiya mun yi farin ciki sosai da samun wannan aji, kasancewa makaranta ce wadda take da tarihi a Mai'adua, kuma kowa ya sani a duniyar da babu yawan al'umma, Amma yanzu al'umma sun yi yawa, ta kai ƙorafe-ƙorafe ana ta kai su gaban gwamna, gaban ina ne. So sai kin yarda Allah da Allah ya kawo mana Honorable Aminu Jamo, sai muka samu wannan tagomashi na wannan aji. Gaskiya mun ji daɗi sosai, muna murna sosai saboda yaranmu sun daina zama a waje suna karatu ƙarƙashin itatuwa. Yanzu za su shiga cikin ajujuwa cikin natsuwa, su da malamansu cikin farin ciki za a yi karatu a samu kuma abin da ake so in Allah ya yarda.
Dr. Salisu Abdulrazak ɗan masanin Mai Aduwa, sarkin malaman Yandi kuma sakataren ilimin bai ɗaya na ƙaramar hukumar Mai Aduwa, ya bayyana irin ƙoƙarin da Honorable Aminu Jamo yake yi a fannin ilimi a wannan ƙaramar hukuma ta Mai Aduwa.
Game da ayyuka wanda Honorable Aminu Jamo ya a ɓangaren ilimi a wannan ƙaramar hukumar Mai Aduwa, ba nan ba, na sani yayi a nan, yayi a Daura, yayi a Sandamu. To amma ni zan yi bayani ne akan ƙaramar hukuma ta kuma akan abin da na sani. A bani man cewa Honorable Aminu Jamu mun yi zance da shi, ya tambaye ni menene ɓangaren ilimi yake buƙata. Mun yi magana da shi, na ce na farko dai ilimi yana buƙatar su kansu matasan a taimaka musu su nemi ilimi. Ya ce na biyu fa? Na ce muna shi kanshi ilimi yanzu yana buƙatar gine-gine inda ɗalibai za su riƙa shiga suna koyon ilimin a ciki. Ya ce na uku fa? Na ce ilimi yana buƙatar kayan aiki. Kun ga wa'innan abubuwan kusan sun yi a alaƙa da irin abubuwan da na gaya muku da farko wanda shi kanshi koyo da koyarwa ke tafiya a kansu. To alhamdulillah, mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. A mu ɗauki gine-gine. Honorable Aminu Jamu, kamar yadda na ce, wakili ne na fita kunya, kuma ya fara kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Ba ni man cewa farkon shiga ofis ɗin shi mun yi waya da shi, ina ji ba jimawa ya ce ga ma'aikata nan za su zo su fara aikin a gina azuzuwa guda shida a nan Kwangwalam 2 Primary School. Ba don wani abu ba, Kwangwalam 2 Primary School domin Allah suna buƙatar wannan abu. Muna ta tunanin ta ina za mu bi, ita kanta gwamnatin jiha tana ƙudurin zawa ta mana aikin a wurin, sai gashi Amin Jam ya kawo wannan aiki a wannan wuri. Ba ni man cewa kusan primary 3, 4, 5, 4, 5, 6 kusan Kwangwalam 1 suke zuwa su yi squatting, saboda primary nursery, primary 1, 2, 3 ne ma suke a ita ainihin site in Kwangwalam 2 Primary School. To alhamdulillah, lokacin da aka zo aka yi wannan ginin, gaba ɗaya suka taso suka dawo permanent site ɗinsu. A ya gina one block of three classrooms guda biyu, wato two blocks of six classrooms including headmaster's office. Aminu Jami ya gina a ina? Kwangwalam 2 Primary School. Kun ga azuzuwa guda shida kenan. Kun ga wannan azuzuwa guda shida za su iya ɗaukar ɗalibai aƙalla from primary 1 to 3, saboda kowanne two classrooms, A B A B A B. Kun ga yan primary 1 to 3 za su iya. Kun ga waɗanda suke zuwa primary 4 to 6 je wani wuri suna squatting, za su dawo wannan makarantar su. Ɗaya kenan. Akwai KAIS, College of Arabic and Islamic Studies Mai Aduwa. Tun da aka yi ta, wallahi squatting take a Islamiyya, wata Islamiyya ce suke yi. Ba a taɓa samun lokacin da za su koma permanent site ɗinsu sai a wannan lokacin. Kuma wannan bawan Allah shi ne ba ni mun cewa ranar Lahadi wakilin shi Abubakar Naziru ya kira ni a waya, ya ce wannan alƙawalin da Honorable Aminu Jam ya yi gashi ya cika. Na ce nani? Ya ce na kayi za a zo a gyara musu azuzuwa guda shida, amma yanzu za a fara gyara azuzuwa guda uku. In the next phase of project, next action plan, za a gyara azuzuwa guda uku. To yanzu kayi ga ta nan an gina, an gyara azuzuwa guda uku, kuma yanzu ana ƙoƙarin ci gaba da gyara azuzuwa guda uku.
Wannan dai kaɗan daga cikin ayyukan da Honorable Aminu Jamo ya yi kenan a ɓangaren ilimi a ƙaramar hukumar ta Mai Aduwa, wanda ya ɗauki nauyin ɗalibai matasa maza da mata da dama na biya masu kuɗin makaranta tun daga farkon karatunsu har zuwa su kammala. Kasance da mu a wani lokacin domin ganin wasu ayyukan da Honorable Aminu Jamo ya aiwatar a ƙaramar hukumar ta Mai Aduwa.